Bismillahirrahmanirrahim. Khairiyya kashi na 12. Mai sauraro, kada ku manta da ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Subscribers ɗinmu, ko in ce baƙin masu shigowa, barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Aminiya TV. Domin samun daɗaɗɗen labarai, faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa, kada fa ku manta da ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi like, ku yi comment da kuma ku yi sharing ɗin wannan channel ɗin zuwa groups ɗin naku. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Daidai ƙarfe 2 za su fita a makarantar. Tima za ta kai ta gida. Zilyadin yana ta kiranta a waya ta ki ɗauka. Sai call na Captain Suraj ya shiga ta ɗauka, ta ce, "Hello soja." Ya ce, "Kim the beauty, ina cikin school naku fa, kina ina ne?" Ta ce, "Ina science complex ta wajen parking space na MPH." Ya ce, "Ok, gani nan zuwa." Bayan kamar minti 5 sai gashi ya zo. Suka gaisa da Tima, Tima tana zolayarsa. Khairiyya ta shiga cikin motar Suraj ta ce musu, "Idan ka gama ka same ni." Bayan ya gama da Tima ya shiga motar ya fusga. Tuƙi yake a natse ya ce, "Kim, har yanzu baki bani amsa ta ba. Kusan wata ɗaya kenan. Kim, ina ƙaunar ki, ina masifan son ki. Please dan Allah, me a zuciyarki?" Ji ta zuciyarta yana bugawa, ta rasa mai za ta ce mishi. Ita yanzu ta fidda rai akan Zilyadin, ba wai don ba ta son shi ba, gudun fitinar Rumaisa take. Amar kuma tana son shi ne a zaman yayanta. Siraj kuma har ga Allah bata taɓa jin son sa a ranta ba. Ina son shi shi ma as brother ne, kamar yadda nake son Amar. Kai, ina son Amar daban ne, I can't compare it with any other one. To, mai Siraj ya rasa? Yana da ilimi, hankali, addini, uwa da uba. Ba ta son lokacin da ta ce, "Yayi Siraj, kar ka ji komai, Abba na yana zuwa zan faɗa masa." Wow, na gode Khairiyya, dama ina ji a jikina cewa ke tawa ce. Ina son ki Kim. Inda raina ke matata ce su kai. To masu karatu, ko in ce masu sauraro, soyayyan wa kuke so ku gani? Zilkair wato Ziladdin da Khairiyya, ko kuma Amkair wato Amar da Khairiyya, ko kuma Sukair wato Suraj da Khairiyya? You will never understand how much you mean to me. You found interest in me after all I've done to you when we barely met. I acted as a complete jack. I was very disrespectful towards you, but you still give me a chance when I ask for it. You have shown me that even the person who has made the most horrible mistake can be loved. You brought out the side of me that I believe I've already lost. Tana hawaye sosai, duk ba wanda ya lura da Rumaisa na wajen. Khairiyya ta ci gaba da cewa, "You are the man I wish to live the rest of my life with." Sai ta fashe da kuka. Tana gama faɗan hakan, Ziladin ya ɗauki hankacif fari ya share mata hawayenta da shi ya ce, "Kim, kin furta mini almost all abin da nake son." Bai ƙarasa maganan da yake son faɗa ba Rumaisa ta fara tafi. Ta ce, "Lallai namiji namiji ne. Hausawa daman sun faɗa, idan ka ɗau namiji uba to tabbas za ka mutu maraya. Namiji ba ɗan goyo ba ne, idan za ka goye sa, ka goya sa da kitse, idan kitsen ta narke ya faɗi ƙasa. Lallai Zilyadin, ka nuna mini asalin ka yau. Ka manta yadda ka rinƙa bi na for the past 3 years, shekara 3 kana roƙana na yarda da soyayyarka? Kana so na, ba ka taɓa son mace bayan ni ba, ba ka so, baka san so ba sai a kaina, amma a sati 3 kacal wata ta canja maka tunaninka. Sati 3 kacal ka manta soyayyan da ka mini na shekaru. A sati 3 har zuciyarka za ta iya son wata ɗiya mace. Ka bani kunya, ka ba da ni. Ka sani inda raina to wallahi Allah ba zan zauna da Khairiyya zaman kishiya ba. Ka sani sai dai ka zaɓi tsakanin Rumaisa ko Khairiyya." Ta shiga gida da gudu tana kuka sosai. Khairiyya ta kasa fahimtar komai. Ziladin ya ce, "Khairiyya, ki shiga mota mu tafi." Tana so ta yi magana ya ce, "Shh, just ki shiga mota na kai ki gida."
Ta shiga cikin motar suka bar harabar gidan, tafiya suke kowa da abin da yake sakawa a ransa. Har suka isa gidansu Ammar, suna shiga cikin filin gidan Ammar kuma zai fita. Ammar ko tsayawa bai yi ba, ya fizge motar shi da ƙarfi ya fice a gidan. Zailaddin ya ce, Khairiyya, ki saurare ni da kunnen basira. Idan na ce ba na son ki, ba na ƙaunar ki, to na miki ƙarya. Ina son ki Khairiyya, but ba zan ɓoye miki ba, na fi son Rumaisa fiye da ke, fiye da kowace mace a duniya bayan mahaifiyata. Tun lokacin da Rumaisa ta zo duniya nake son ta, kuma har yau har gobe, till my last breath, ba zan taɓa sawa a raina zan so wata ɗiya mace a duniyan nan ba bayan Rumaisa. Sai gashi kwatsam na kamu da son ki. I also wish to live the rest of my life with you, but only idan Rumaisa ta amince. Idan bata amince ba, dole mu yi haƙuri da juna Khairiyya. Dama a duniyar nan there are things we don't want to happen but we have to accept. Things we don't want to know but have to learn. And people we can't live without but have to let go. So mu yi haƙuri Khairiyya, auren mu ni da Rumaisa nan da wata 2 ne. Idan har ta amince, sai a haɗa ku gaba ɗaya. Ki sani, kar ki ce na daina son Rumaisa na fara son ki ne. Ko kaɗan ba haka ba ne. Soyayyar Rumaisa har yanzu ba abin da ya rage a ciki. Sai kin ji ni a waya. Ta buɗe ƙofa ta fita da gudu ta shiga gida. Tana shiga cikin ɗakinta direct ta wuce ta kwanta a kan gado ta fara kuka kamar wanda aka mata mutuwa. Ummi ce ta shiga ɗakin ta ce, "Kin me ya faru? Me yake damun ki ne?" Khairiyya bata ce komai ba, ta rungumi Ummi tana kuka mai tsuma rai. Ummi sai lallashin ta take tana cewa, "Khairiyya, duniyar nan sai haƙuri. Every time you get upset at something, ask yourself, if you are to die tomorrow, was it worth wasting your time being angry? Khairiyya, life is short. Duk abin da kika gani ya samu baya bawa, to ki sani tun can daman Allah ya rubuta zai faru da shi. No one can escape from his or her destiny. Nothing can change your destiny except dua to Allah. Ki kwantar da hankalinki." Haka Ummi ta lallashe ta har sai ta samu ta yi shiru. Yana shiga cikin ɗakin Rumaisa ya wuce direct, a ƙasa ya ganta tana kuka. Ya zauna kusa da ita ya ce, "Haba Rumaisa, ni nake kallon ki mai ilimi da sanin ya kamata, kar ki bani kunya mana." Ta juya ta watsa masa kallo ta ce, "Au, dole ka faɗa haka ai. Tun baka aure ta ba ka fara kira na da jahila? Yaushe na kira ki da jahila? Ha kuma Rumaisa, to me kake nufi da cewa bani da ilimi? Jahila kenan ai. Kuma ka sani Usman, wallahi Allah sai dai ka zaɓe ni ko Khairiyya." Zare idonsa yayi ya ce, "Haba future wife, har za ki iya barwa wata daban Nurul Hayat naki ita kaɗai?" Sosai ma kuwa, idan baka sani ba. Zan iya zama da wata ba zan iya zama da wata daban ba. Decision is yours Zil, ko ni ko ita. Rumaisa, kin san ina son ki, kuma ba zan ɓoye miki ba ina son Khairiyya. Kar kishi ya rufe miki ido Rumaisa, na yi alƙawari zan yi adalci a tsakaninku. To wallahi na haƙura da kai Zulyadain, ka je ka aure ta ka fita. Ta bar masa ɗakin gaba ɗaya. Khairiyya yini ta yi ranar bata ci komai ba, Ummi ta yi ta yi da ita amma ta ƙi ci. Zainab ce ta shiga ɗakin Khairiyya ta zauna kusa da ita ta ce, ta shafi fuskan Khairiyya ta ce, "Ke, na san me ke damun ki. I know it's very painful. Abin da ya kama daga ni. Ke, Yaya Ammar, Yaya Suraj duk muna son masu wani." Da sauri Khairiyya ta juya ta kalle ta ta ce, "Zainab, ban gane ba. Me kike nufi? Ke kuma wa kike so haka? Har akwai wani ɗa namiji da zai ce baya son ki, duk kamun kanki, duk iliminki, kina dressing yadda addinin Musulunci ya tsara mana? Duk kyanki, ba zan ɓoye miki ba, kaf family mu a yarinya budurwa ban ga wacce ta kai ki kyau, wanda take da kyau irin ki ba." Murmushi Zainab ta yi ta ce, "Kin san kowa da irin kyansa. Maybe kallon tsoro kike min." Dogon tsaki Khairiyya ta ja ta ce, "Ke, a nawa kike da zan miki kallon tsoro? Yanzu tell me something. Me kike nufi da ke ma kina son masu wani? Wa kike so Zainab? Who do you love?" Zainab ta yi murmushi mai ciwo ta ce, "Khairiyya, no need na faɗa miki cause ba za ki magance mini matsalar ba. Only prayers zai magance mini matsala."